Kuma wannan ba iya nufin shugaba ya sake jiki ce kawai mun yi addu'a komai zai faru ba. A'a, a wajen gane bitana na ƙwarai da na sharri, shugaba sai kuma yana da emotional intelligence, is very important. Yana daga cikin most important skills na fourth industrial revolution. In kana shugaba, don ka riƙa gane mashawarta na alheri da na sharri, sai ka yi excelling a emotional intelligence. Shine kar ka riƙa yadda kawai reaction na mutane ya riƙa guiding decision da za ka yi taking. Wani zai zo gaba gare ka, shi ya yi zalunci, amma sai zo hankalinsa a tashe kamar shi aka zalunta. "Ni Allah ya isa, wallahi sun cuce ni." Menene? Ya san zalunci ya yi, amma sai mai da kansa yanzu shi ya zama shine offensive. So in ka yadda emotion na mutane yake controlling ɗinka, za ka riƙa decision kana da na sani. Kar ka yadda emotion ya yi controlling ɗinka. Na biyu kuma, kar ka riƙa reacting da emotion irin naka. Daga kayi fushi sai ka yi action. A'a, ba a haka. So dole sai ka zama kana studying emotion naka da emotion na jama'ar da kake shugabanta. Yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa za ka ga Ƙur'ani yana emphasizing akan emotional intelligence sosai. Ai maganar "Ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi", ai emotional intelligence ake koya mana. Ku duba ku, kuna son mutane, ba sa son ku, suna cutar da ku. Me ake magana? Ana so ka yi aiki da intelligence naka ne. So shi yasa Allah Ta'ala ya ce ku ba "Ha antum ula'i". Shi yasa in kana tare da shugaba kake so ya yi nasara, a ƙauyenka ne, a garinka ne, a jiharka ne, a ƙasarka ne, mafi taimakon addu'a da zaka masa a duniya shine Allah Ta'ala ya yawaita masa mashawarta na ƙwarai, ya kuma nisantar da shi da mashawarta na banza. Babu wata addu'a da za ka yi shugaba da ta kai wannan muhimmanci. Don shugaba yawanci ba shi yake implementing abubuwa ba, mutanensa ke yi. In ya samu na ƙwarai da yawa gindinsa, to al'amura suna kyau. Idan ya samu na banza, duk kyakkyawan manufarsa sai ya zama an ɗaura hannunsa, ba zai iya yin wani abu na kirki ba. Shi yasa gyaruwan al'amura shine mashawarta na ƙwarai su yi yawa, su rinjayi na banza. So a dukkan fadar da mashawarta na ƙwarai suka rinjayi na banza da yawa, insha Allahu Ta'ala za a ga alkhairai ninkin ba ninki. Idan mashawarta na banza suka rinjayi na ƙwarai, to kuma al'amari zai lalace. Allah Ta'ala ya kare mu daga lalacewan al'amura. Allah ya gyara mana ƙauyukanmu, garuruwanmu, jihohinmu da ƙasashenmu gaba ɗaya a duniya.